Kana gida a nema kallon mai zaman banza, nan kwa kawai kana jan alal. Kai, ka ce yanzu neman kuɗi ba sai kai kwadago ba, ko ka je an yi ma da baranci a nema wulaƙanci, ko kuma ka tafi kasuwa a wayarka.
La ilaha illallah Muhammadu lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Ana gaya min.
Ku zingina da fina. Ku zingina min da tsoho nan. Baba, menene? Ku samo mini ruwa, ku samo min ruwa, samo min ruwa, samo min. Sannu baba. La ilaha illallah, kaka kawo mini ruwa da la. Sannu baba. Sannu baba. Na garin yaya?
Barayi.
Barayi.
Masu sata kuɗi ta online. Su ne suka damfare shi. Suka yashe mai kuɗi.
Masu sata kuɗi Ta online.
ta online. Eh.
Subhanallah. Baba, tashi. Tashi. Baba, ka kwantar da hankalinka. An yi wata sabuwar manhaja daga China mai suna Wikifax. Ma'anar Wikifax ita ce ta shiga loko da saƙo na duniya da waɗanda suke cewa wai za a buɗe ma kaza, za ka riƙa samun kaza, ƙarshe su yashe maka kuɗin ka, wanda ake cewa 'yan Yahoo, Yahuhu.
Yahuza.
Ina Yahoo aka ce baba, Yahoo. To gabaki ɗaya yanzu kukansu ƙaryarsa ta riga ta ƙare. Waɗanda ake waɗannan abubuwa na damfara, Wikifax ita ce manhaja guda ɗaya wadda take ɗaya tilo duk duniya daga ƙasar China. Su suka buɗe wannan manhaja ta yin shiga da fita, ta lalubo wa'annan wanda suke wannan abun, ta kama su, a ƙwato ma haƙƙinka, ita kuma kotu ta yanke musu hukunci daidai da abin da suka duk inda suka shiga a faɗin duniya.
Sauƙi ya zo.
Sauƙi ya zo.
Yawwa.
Baba.
Yaran nan suka ce in tura.
Wikifax?
Eh.
Ai Wikifax ita ce kat.
Alhamdulillah.
Ba a taɓa yin manhaja wadda take taimakon al'umma irin Wikifax ba.
Alhamdulillah.
Ta je ta nemo fake brokers waɗanda suke dillalai ne na jabu. Ai baba, duk zaman da za ka ga na ina latsa-latsa haka ne mun faɗa nake ce maka baba, ni nan sana'a nake, kake cewa sana'a a waya? To ai wannan manhajar nake yi wa talla don al'umma su santa. Kuma duk da haka fa ni ina yin taimako ne saboda al'umma, biya na ake. Biya na suke yi.
Hakika dan uwa, idan har kana amfani da waya ko kwamfuta kuma baka samun kuɗi da su a wannan zamanin, to fa an barka a baya. Me kake jira? Hanzarta ka shiga jerin masu aiki a kamfanin WikiFX domin samun naka albashin duk sati ta hanyar yi wa kamfani aiki ta cikin wayarka. Kamfanin WikiFX baya buƙatar kuɗi, takaddun makaranta ko shaidar zama ɗan ƙasa domin fara aiki a kamfanin WikiFX. Da kamfanin WikiFX za ka iya samun aƙalla naira 10,000, 15,000 zuwa sama duk sati, yanayin aikin da kai ta wayarka, yanayin kuɗin da za ka samu. WikiFX kamfani ne da yake mu'amala da masu harkar forex trading ta hanyar ba su kariya da fallasa dillalai mazambata, wato ma'ana fake brokers. Idan ka taɓa samun matsala da wani dillali, kai tsaye shigar da ƙarar shi zuwa kamfanin WikiFX. WikiFX za su iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin cewa sun ƙwatar maka haƙƙinka, sannan za su sanar da forex traders cewa wannan dillalin mazambaci ne. Zama ɗaya daga cikin masu amfani da application ɗin WikiFX domin tsaftace kasuwancin ka na forex trading, ko ka zama ɗaya daga cikin masu yaɗa application ɗin WikiFX kamfani su biya ka. Domin zama ɗaya daga cikin masu yaɗa application ɗin WikiFX, kai tsaye sauke application ɗin ta hanyar danna link da ke a description na wannan bidiyon, sannan ka yi wa marketing manager nasu na Najeriya magana a wannan number da ke a sama domin ya saka daga jerin waɗanda za su yaɗa wannan application na WikiFX. Da aikin yaɗa wannan application ɗin za ka samu aƙalla naira 10,000 zuwa 15,000 zuwa sama a duk sati kai tsaye a account ɗinka ta cikin wayarka. Banda wannan, kar ka manta da cewa idan ba za ka iya aikin yada wannan application na WikiFX ba, kar ka yi jinkiri, maza sauke shi a cikin wayarka, domin hakan na ƙara yaɗuwar shi har ya isa wajen masu amfani da shi, wato ma'ana forex traders. Idan kana kasuwancin forex, wannan application ɗin naka ne.
Idan ko baka kasuwancin forex, kai tsaye za ka iya samun kuɗi ta hanyar tallata wannan application ɗin ko kuma ta hanyar shigar da ƙorafin mazambatan dillalai zuwa kamfanin WikiFX. WikiFX za su tabbatar da sahihancin bayanan da ka shigar, sannan za su baka ladan wannan aikin da kai musu. Kar ka manta, ka danna sunan wannan bidiyon a YouTube domin ganin description, ka danna link da ke a description domin ɗauko wannan application ɗin na WikiFX kai tsaye daga Play Store. Ka yi wa marketing manager na Najeriya magana a wannan number ta sama a WhatsApp domin ya saka a wannan tsarin.